Domin samun dukkan wani bidiyo namu na Arewa Teach akan Android tracks, WhatsApp track, Facebook track and logo design, taɓa alamar subscribers, sannan ka danna ƙararrawa domin samun dukkan wani bidiyo namu a kowane lokaci da muka yi uploading.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau insha Allah za mu yi jawabi ko bayani akan yadda za ka ajiye abu a email address, ko in ce Gmail address ko Yahoo. Wato wannan abu yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, ganin cewa gashi an buɗe Gmail ɗin kuma ga abubuwa ana yi na tura saƙo da wasu abubuwa, amma zo ka ajiye abu yana ba wa mutane matsala ko kuma rashin sani. To yau insha Allah za mu yi bayani, kuma insha Allah kowa zai fahimci yadda ake saving na abu a email ko in ce Gmail. Da farko ka shiga cikin Gmail ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗe shi ya buɗu, sai ka taɓa alaman wannan abu, wannan mai alaman fensir ɗin. In ka taɓa shi, to a nan wajen ga waje nan kamar guda uku, wani subject, wani an ce to, wani kuma compose email. To a saman nan in ka duba akwai abubuwa guda uku wa'annan kenan. Sai ka duba ka taɓa wannan abu, gashi nan an sa attaching file ko kuma an ce insert from drive. To shi wannan attach file ɗin yana nufin za ka ɗauko abu daga wayanka ka kawo shi kan email ɗinka ko in ce Gmail. Yanzu bari mu gwada. Yawa, in ya buɗo haka zai baka dama ka ɗauko abu daga cikin wayarka, ko hoto ko waƙa ko bidiyo ko wasu abubuwa da ya haka. Bari mu fara gwadawa da hoto. Yanzu misali ga hotuna nan ya buɗe mu wajen hotuna. Bari in zaɓi ko hoto ɗaya ko biyu. Na yi selecting ɗin wannan, gashi nan yanzu ya fito a nan wajen alama an yi selecting ɗin shi. In zan ƙara ma sai in taɓa nan wajen, sai in taɓa attach file, sai in ƙara zaɓen inda abun yake kamar gallery ko wani waje haka. Nan ma sai in ƙara selecting ɗin wani. Misali gashi na sa su guda biyu. To yanda za ka yi ka saving ɗinsu ko kuma ka ajiye su shine sai ka taɓa nan alaman wannan dot dot guda uku. In ka taɓa su, akwai a sama akwai add from contact, baka da case da shi, sai wannan save draft. Sai ka zaɓi wannan save draft ɗin. In ka zaɓe shi, shine zai tabbatar da cewa ka yi saving na abu. Yanzu ka ga yadda yake an yi selecting ɗin shi, kaga ya yi hiding ba ma alaman zai taɓu kenan. To insha Allah in kai haka shine ka yi saving na abu a Gmail ɗinka ko ka ajiye a email ɗinka. Abu na gaba dai da za a yi kuma shine sai yanda zan dawo da shi ko kuma zan ɗauko abin da na sa email ɗina. To wannan ma ba abu ne mai wahala ba. Daga nan wajen za ka iya taɓa wannan abun nan, wannan abu ƙwallo ukun nan na nan wajen. In ka taɓa shi, ga alaman kaman wani menu ya hutu hakan nan a ƙasa. Ka duba za ka ga draft. To a draft ga shi nan, a nan za ka samu dukkan wasu abubuwa da ka yi saving. Yanzu kaman wannan hoton da muka sa, ina jin shine wannan na farko. Yawa, bari ya buɗe. To wayannan ina jin su ne hotunan da muka yi uploading yanzu, ga su nan Zakir Naik da. In kana so ka sauke su, sai ka taɓa wannan alamar wannan. Shi yanzu nan gashi ma ya fara downloading har ya zo shi. Sai wannan ma in kana so ka ɗauko ka taɓa nan wajen. Duk wanda kake so ka ɗauko sai ka taɓa nan. In kuma goge shi kake so ka yi, sai ka taɓa alamar wannan abun, ka zo nan kai cancel ɗinsa, kai cancel ɗin wannan. In kuma complete gaba ɗaya kake so ka goge shi, to sai ka taɓa wannan alamar na nan wajen nan haka kenan. Zai tambaye ka, in ka taɓa yes, to ka goge shi complete daga cikin Gmail ɗinka ko in ce email ɗinka. Yawa, mun gode sosai. Muna kuma buƙatan a yi subscribing da share da like da comment, domin shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shirye-shirye na tutorial akan wayar Android da WhatsApp da Facebook da Gmail da email da komai ma da sauran abubuwan da mu ambata ba.